Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Zarra, littafi na 14. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na baya mun dakata ne a daidai inda ya buɗe idanunsa a hankali, idanunsa har sun kaɗa, ya zare bakinsa daga nata ya ce, "Allah sarki, sai kuma ɗaura baki rabo da kuka baby, why?" Kamar ya ziga ta, ta sake shigewa jikinsa ta rushe da kuka mai sauti. Ya ɗauke ta cikin kiɗima ya ce, "Subhanallahi, my favorite, me yayi zafi haka?" Cikin kukan ta ce, "Tun abin bai yi nisa ba kace zaka kira a yi min rukuya, baka kira ba. Ni kan na fara tsorata. Ina ji zai zo yana kusanta ta yana wasa da jikina, amma ba zan iya yi masa komai ba. Kashe min jiki yake yi, ko idanuna bana iya buɗewa. Kuma na ga dai ina addu'a ina azkar." Maganar ce ta makale saboda kukan da ya ci karfinta. Gabaki ɗaya jikinsa ya mutu. Ya zuba mata ido, ya jima yana kallonta, sannan ya iya motsa bakinsa ya ce, "Dama ina son tambayar ki ne, ya aka yi kika samu ciki?" Gabanta ne ya ba da wani dam, ta miƙe a gigice. Ya yi saurin rikota ya ce, "Ki nutsu, ban san shirme, tambayar ki kawai na yi." Kuka ta rushe da shi ta ce, "Wallahi ban sani ba, ka yarda da ni, Allah ni ba mazina." Rufe mata baki yayi ya ce, "Okay, na ji, ke da ba mazinaciya bace, amma ta yaya zan gane hakan?" Kukanta ta kara wa sauti, ta durƙushe ta ce, "Ni duk ta inda za ka yi bincike ma ka yi, abu ɗaya na sani tabbas ana jima'i da ni cikin bacci. Na rasa waye. Inna na karɓo min magani, ina addu'a, har sauka inna ta sa an yi min, amma abin kullum gaba yake yi. Jiya da daddare ma ina jin sa yana ta sarrafa ni, bani da ikon kwatar kaina, bana iya motsa kowace gaba ta jikina." Tunda ta fara maganar ya zuba wa ƙaramin bakinta ido har ta yi shiru. Ya ja fasali ya ce, "Okay, ki zauna a gida, ba sai kin je school ɗin nan ba, ki kula da kanki. Zan san abin yi, bana son zama da yunwa. Duk abin da kika ji kina so zaki ci, ki kira ni ki faɗa min. In ma babu a gida zan nemo miki. Sannan ka shedi, ki yi shiru da bakinki, kada ki faɗa wa kowa wannan kalmar, kar ki faɗa wa kowa wannan almarar, babu mai yarda da shirmen nan naki. Ki ce wai aljani ne ya yi miki ciki. Haba, sai ka ce a Koriya fim." Zaunar da ita yayi ya juya ya ce, "Yanzu me kika ce?" Sun koyar da kanta ta ce, "Babu komai." Zaro ido yayi ya ce, "What? So kike ki kashe mun baby da yunwa? A'a, ban yarda ba. Me zaki ci na nemo miki?" Kallonsa kawai ta tsaya yi, tana jin jikin tana tana jin yanayin jikinsa har rawa yake yi. Ya fice ya je ya haɗo mata tea. Ya lura 'yan kwanakin nan tana son kanta sosai. Ya buɗe fridge ɗinta, tana son kankana sosai. Ya buɗe fridge ɗinta ya ganta kuwa ta fi komai yawa. Ya ɗauko ya ajiye, ya ɗauki tea ɗin ya kai mata ya ce, "Ki maza ki sha kafin na zo." Juyawa ya fice ya shiga kicin ɗin. Cikin 'yan mintuna ya yi mata farfesun hantar. Ya juya ya ɗauko ya nufi ɗakin nata. Tana zaune inda ya barta, sai juya tea ɗin take yi. Ya shigo ya ajiye kwanon da ya zubo mata hantar, ya karɓi tea ɗin ya ajiye, ya ɗauki kwanon, ya ɗauki hantar da hannunsa ya kai mata bakinta. Abinda zuciya ke so aikuwa ta karɓa, tana ci tana lumshe ido. Yana yi mata murmushi sai da ta ci sosai ta yi gatsa ta kawar da kai. Yayi ajiyar zuciya ya ɗauko mata ice cream a fridge ɗinta na ciki, ta karɓa ta kora. Ya juya ya ce, "Idan kina buƙatar wani abu ki kira ni ki faɗa min, zan je na ga jikin Mimi." Ita dai bata ce komai ba har ya ja ƙofar ya rufe. Ta ja fasari ta tashi ta haye gado abinta. A wannan fitar da yayi ya kira ta ya kai sau biyar, sau ɗaya ta ɗaga saboda bata ga abin da za ta ce masa ba. Wajen huɗu kuwa sai gashi budu-budu ya dawo, ya shiga ya tadda ta a kwance kamar mai babu abin da ta yi wa ɗakin. Bai ce mata komai ba, ya fara gyara ɗakin. Sai da ya gama ya shiga bedroom ya haɗa mata ruwan wanka, ya zo ya ɗago ta ya zame ya ce, "Idan kika yi wankan za ki ji ƙarfin jikinki, za mu je a yi miki scanning." Girgiza kai ta yi. Ya sunkuya ya ce, "Me kike son ki ci yanzu na samo miki?" Turo baki ta yi gaba ta ce, "Tuwon inna." Dariya abin ya basa sosai ya ce, "Okay, bari na yi wanka na je na karɓo miki." Hararsa ta yi ta ce, "Kuma idan ya kare fa?" Sosa kai yayi ya zare ki ya ce, "Shikenan, tashi mu je." Wani tsalle ta yi, yayi saurin riƙe ta ya ce, "Ke wai baki da hankali ne? Daga irin wannan tsallen Mimi ta fara samun matsala, gashi nan har yanzu haifuwa ta gagare ta." Ita dai bata ce masa komai ba.
Ta zare hijab ɗinta ta yi waje, ya bi bayanta suka fice. Innako ta ga bakin bazata ta riƙe haɓa ta ce, "Ko kuma daga ina haka kamar wasu korarru? Asim, na ga ko kayan aiki baka cire ba." Shafa sumar sa ya ce, "To ya zan yi? Na dawo na tadda ta a hargitse, na ce me za ta ci, ta ce tuwon inna. Na ce ta jira na yi wanka, ta ce tuwon zai kare." Da kuwa inna ta watsa mata ta ce, "Yar kaniya, na ga bacin tuwon kike yi ba." Carab yayi ya cafe da cewa, "Ai yanzu ma ba ita take so ba, jikanku ne yake so." Wata muguwar kunya ce ta kama Asma'u kamar ta nutse. Ita kanta inna sai da abin ya bata kunya. Shi kam ko a jikinsa cewa yake yi, "Inna, ki yi ki ba mu, kada ruwan nan ya ritsa mu a nan ɗakin, bakin ku babu AC, sauro zai iya sawa baby na malaria." Shiga kicin inna ta yi ta sako musu tuwon shinkafar da ta yi ɗazun nan, miyar kuka, ta kawo musu a kula babba ta ce, "Ku tafi, Allah ya inganta. Ni kam dan Allah ku rinka sakaya harshe. Wannan magana haka gatse Asim sai ka ce goyon kaka." Dariya yayi sosai yake jan inna kamar kakar sai ya ce, "To inna, da ban faɗa ba zaki sani ne? Mu yanzu maganin da kike karɓo mana ma na aljanu nake so a faɗa wa malamin aikinsa ya karu ya kara ruwan tawada ya rubuta wa ɗana la haula saboda bakin 'ya'yan banza. Kin san da ke kama da ni zai yi, na san zai ɗauki hankalin jama'a sosai." Kallonsa Asma'u ta yi, ya kifta mata ido ya ce, "Mu je ki ci tuwo, kada ki haifar min bebi da yunwa." Hakanan suka ɗauki hanya suka taho ga baki ɗaya. Yanayinsa ya sawa Asma'u tunani da kokonto. Wannan wace iriyar murna yake yi da cikin da ba nasa ba? Anya babu ayar tambaya a kansa kuwa? To amma idan haka ne, ya aka yi hakan take faruwa? Kuma da yaushe ne lokacin da hakan take faruwa? Tambayoyi ne da bata da amsar su. Dole sai bin sa da ido kawai take yi. Duk abin da ya gani ya ce mata zaki ci ko zaki sha, ita dai kaɗa masa kai kawai take yi. A haka har suka je gida. Suna tsayawa ta sauka a motar ta nufi kicin, ta nufi cikin gidan. Ko tuwon bata ɗauka ba saboda kokwanton da ya sanya mata sosai yake tasirintuwa da ruhinta. A falo suka tarar da Mimi, ta ja ta tsaya tare da ce mata, "Sannu anti Mimi, ya jikinki?" Harara ta bita da ita tare da tsaki. Safina kanwarta ce ta amsa da cewa, "Jiki da sauƙi anti Asima, ya naki ya anti Asme, ya naki jikin? Ɗazu doctor yake faɗa wa Jabir baki da lafiya ke ma." Sun koyar da kai ta ce, "La, ɗan ciwon kai ne fa, kuma na ma ji sauƙi. Ina Fawaz?" Sunan ɗan da kenan. Yana gidansu Jabir, da zan taho na biya shine ya makale wa hajiyarsa." Murmushi ta yi ta buɗe part ɗin nata ta shige. Lokacin da yake shigowa ta mayar ta rufe, shi ma zama yayi. Suka gaisa da Safina ta ce, "Meye a kular ne doctor?" Shafa sumar sai ya ce, "Tuwon Asma ne, mun je gidansu shine ta ce tana so, muka taho da shi." Daga haka ya miƙe. Safina na cewa, "La lalle, to Allah ya inganta." Buge bakinta Mimi ta ce, "Ya inganta me?" Saurin rufewa na ja a tai ta ce, "Au, kenan da ke sauna ce baki gane me Allah zai inganta ba. Lalle ma anti Mimi, to ai tun zuwan da na yi kwanaki na kawo miki aikin da kika kasa aiwatarwa, na lura yarinyar nan ciki ne da ita. Da na faɗa miki kika kama min dariya, kina cewa ba ta da wani ciki, har cewa kike Asim ya yi miki alkawarin ba zai taɓa kusantar ta ba, har yana ce miki shi kyankyaminta ma yake ji." Kasake Mimi tai tana jin bayanin kafin ta jinjina kai ta ce, "Ai kuwa kwanaki na shiga part ɗinta zan ajiye kurtun asirin nan, na ji ta a bedroom tana kwara amai kambu. Aiko akwai burin uba a gidan nan, dole yau a yi ta ta kare, wallahi ba zan yarda da cin amana ba." Miƙewa ta yi a fusace, ta mamanta da ita mara lafiya ce, ta nufi part ɗin Asma'u. Lokacin suna tsaye rikici ya balle, ta sa shi a gaba tana masa kukan ita ya faɗa mata gaskiya, me haɗinsa da cikin jikinta da yake rawar kafa a kai, inda shi kuma ya yi kicin kicin yake sauraron ta, sai ma bala'i da yake yi mata akan ta ce ba za ta ci tuwon ba, shi kuma ya kafe tun da ɗansa yana so sai ta ci. Shigowar Mimi ne ya sa su dubanta, ta kaiwa Asma'u raruma Ta ƙwace da sauri. Aje plate ɗin hannunsa yayi, ya nufe su da suke ta kallon kallo, ya riƙe Mimi ya ce, "Me hakan? Baki da hankali ne?" Shaƙe shi ta yi ta ce, "Eh, bani da shi Asim. Ka ce ma ni mahaukaciya ce ba zan damu ba, amma dai ka sani ban manta da alkawarin da ka yi min na har ka kare rayuwarka da wannan banzar matar taka ba za ka haɗa shimfiɗa da ita ba. Asim, ya aka yi ta samu ciki? Idan har haka ne, matar da kace kana ƙyanƙyaminta, me aikin me ya kai ka haike mata har da tsarabar ciki?" Rufe mata baki yayi yana kallon Asma'u da zuciyarta take zafi take tafasa tun fara maganar ta Mimi, ya ce, "Kin ga Mimi, ba abin da kike zargi ba ne, ki je za mu yi magana anjima." Katse shi Asma'u ta yi da cewa, "Karya ne Mimi, abin da kike zargi ne, ciki ne da ni wata 3 da sati 1, kuma wallahi mijinki nake zargi da biyo dare ya lalube ni ya ɗirka min shi, domin kuwa yanda yake rawar kafa yake faɗa wa duniya cewa ina da cikinsa kawai ya isa shaida. Ba damuwa ta ba ka tsaya ka faɗa min yanda aka yi kai min ciki ba, a'a ka je ka sanar da matarka yanda aka yi ka ci amanarta. Idan ka yi mata bayani sai na ɗora maka da Allah ya isa, kuma wallahi ka ji na rantse zaman gidanka muddin baka fahimtar da ni yadda aka yi aka haifu a ragaya ba, to na gama shi har gaban abada." Da sauri ya dube ta, ta ɗauki tuwon ta yi watsi da shi, ta kuma wawurar miyar za ta zubar. Ya yi saurin sakin Mimi ya nufe ta cikin bala'i irin na borin kunya ya ce, "Idan na ce ni ne na yi miki cikin sai me Asma'u? Zina na yi ko haram na ci? Eh, duk inda za ku je ku faɗa ku je, Asma'u matata ce. Na yi amfani da hikima na na rinƙa kusantar ta har ta samu ciki. To sai me? Ku yi duk abin da za ku yi." Kafin ya rufe bakinsa Mimi ta ɗauke sa da mari, ta zube a kasa ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi baka isa ba Asim, karya kake yi, ni zaka ci wa amana? Yanzu me a jikin wannan da zaka rinƙa munafurta ta, kana zagayawa kana kusantar ta? Allah ya isa Asim, ka cuce ni." Murmushi Asma'u ta yi mai haɗi da hawaye ta ce, "Me yayi miki? Ni kam aini ya cuta da ya lalatar min rayuwata, ya bar ni tsawon shekara guda cikin zulumi. Kullum ina tunanin yaushe zan ga aljanin da ke kusantata, ashe kai ne mugun aljanin. Allah ya isa Asim, ka cuce ni. Matsayina na matar sunna a ce ban isa mijina ya neme ni ido biyu kamar kowace mace ba, sai ka gusar min da hankali. Allah ka isar min, wallahi duk bala'inka ka gama cin rabanka a jikina." Mimi ce ta miƙe cikin wani irin yanayi na tsananin tashin hankali ta fice daga ɗakin. Yayi ajiyar zuciya ya nufo ta ya ce, "Idan na so ba, to wai ni me ma laifina dan na taimake ki, na yi amfani da ke ta hanyar da ba za ki sha wahala ba?" Yana maganar yana kara matsarta, ita kuma tana janyewa. Cafkar ta yayi da sauri ya haɗe bakin su guri ɗaya, ta rinƙa gunji tana ture shi, shi kuma yana kara shigar da ita jikinsa, yana makale ta da dukkanin hikimarsa. Ta yi duk mai yiwuwa ta ga ta ƙwace ta kasa. Hakanan tana ji ya karkame wa ɗakin ki ya jefa ta a gadon, ya bi ta ya danne da dukkanin dabararsa. Nan fa faɗan ya sake salo, duk dukansa take tana cizonsa tana yakushinsa, amma ta kasa ture sa. Tana ji tana gani ya cire mata duk wani abu da yake jikinta, ya ɗaga ta yana fusgo numfashi. Ta miƙe da sauri ta rungume hannunta a ƙirjinta tana kuka tana girgiza masa kai. Gogan ko a jikinsa ya tashi ya cire kayan jikinsa ga baki ɗaya. Ta rintsa idanta da sauri ta duro a gadon tana girgiza masa kai tana cewa, "Bana so Asim, ka bar ni, bana so, ba zan yafe maka ba in dai ka." Rufe mata baki yayi ya fisge ta wawuri kwalbar turare tana kuka mai gunji ta ce, "Wallahi ka ce za ka taɓa ni sai na caka maka kwalbar nan, ni ma na caka wa kaina." Bata rufe bakin ba ya damƙe hannun da ƙarfi ya murɗe ya ƙwace kwalbar, ya sake haɗa ta da bango ya matse yanda ba za ta iya kwatar kanta ba. Ya cafke nononta da hannuwansa. Rintsa idanunta ta yi, jikinta yana ta rawa, ta rinƙa ture hannunsa, ya ki sakin nonon sai ma matsewa da yake yi a hankali. Ba ta yi aune ba ta ji ɗumin bakinsa a saman nipples ɗinta. Ta yi saurin dafe kansa saboda wani yanayi da ta ji wanda ba ta taɓa jin irinsa ba a rayuwarta. Kankame kansa ta yi tana kiran sunansa cikin wata karyayyiyar murya, tana yi masa magiya. Shi kam ya riga ya gama ficewa a hayyacinsa.
Baya jinta, baya ganinta, abin da yake yi ne kawai a gabansa. Hannuwansa ya sa yana shafa mararta zuwa kasanta har ya shammace ta, ya tura yatsarsa a gabanta, ta saki kara tana fisgewa, yana kara janyo ta. Yanda yake cuɗa gabanta ya sa gabaki ɗaya jikinta ya ɗauki wani irin shock da ya sanya ta direwa bisa gwiwarta, shi ma ya zube ya baje ta a kasa tana harhaɗe kafarta. Ya sa hannuwansa da ƙarfi ya buɗe ta, ya danna harshensa a gabanta. Duk da kukan da take yi sai da ta saki wani nishi, hakan ya tabbatar masa sakonsa ya fara shigarta. Ya ja ajiyar zuciya ya ci gaba da sucking ɗinta, yana karkaɗa harshensa, yana kara lashe ta, yana murza nipples ɗinta. Tun sun jima a haka yana jin kukan nata har tsakiyar zuciyarsa. Haka ya miƙe ya kara buɗe kafarta ya soma shigarta. Ta wani zabura saboda tsoron da ke ƙunshi a ranta. Ganin tana neman zillewa ya sa shi danna ta da ƙarfi, ta saki wata siririyar kara ya kwanto a jikinta. Yana jan zuciya tare da nishi ya lumshe idanunsa yana sake gyara disc ɗinsa a gabanta. Sun jima a haka babu abin da yake tashi sai shekar kukanta. Ɗagowa ya ya ɗora harshensa saman kuncinta yana lashe hawayen, yana motsa mazaunansa a nitse cikin salo da kwarewa. A nitse yake kusantarta, yana jin babu daɗi a ransa, hawayen da take zubarwa suna kona masa rai. Hakanan dai wannan yinin ya kasance yini na farko a rayuwar Asma'u da ta fara sanin da namiji ido biyu. Duk abubuwan da yake yi mata jinsu take yi ba baki jinsu take ba baki ba baki ba ne a gurinta. Jikinta sun saba da shi. Har dai ƙarshe ta ji ya saki wani ihu ya maƙalƙale ta can, ta ji ya zuba mata wani ruwa mai ɗumi. Ɗaga ta yayi ya nufi bedroom ya yi wanka ya fito ya tadda ta inda ya barta. Ya tsugunna ya ɗago ta ya ce, "Ni ban ga abin kukan ba, iyakar sani na ba zina muke yi ba. Kin ga, ki kwantar da hankalinki kawai mu raini bebin mu, ki haifar min na sake baki wani." Kallon da take yi masa ne ya sa shi yin shiru. Ta miƙe ta nufi bedroom ba tare da ta ce masa ƙala ba. Kwafa yayi ya fice ya nufi ɗakinsa. Wanka ta yau, har yanzu kukan take yi, ta fito ta sa kayanta, ta haye gadon ta kwanta, kanta yana sara mata. Da kyar ta samu bacci ya ɗauke ta, zuciyarta babu daɗi. Ta yi wa Asim Allah ya isa ta fi 100,000 a daren nan. Daga nan ɓangaren Mimi ya nufa, ya tarar da shi a kulle. Ya ci mamaki, ya juya ya duba agogo, 10:40 na dare. Taɓe baki ya yi ya koma ɗakinsa na ɓangaren Asma'u ya kwanta. Ko da safe da ya tashi ya yi wanka ya nufi ɗakin Asma'u, ya ji shi a kulle. Ya buga ya buga ta ki buɗewa, dole sai ya juya ya fice. Yana gab da zuwa ofis wayarsa ta fara ruri. Ya duba ya ga nambar hajiyarsa, ya san bai wuce 'yar lele ta kai masa kara ba. Bai ɗaga ba sai da ya isa ofis ɗinsa ya kira nambar hajiyar, ta ɗaga. Ko gaisuwarsa bata ansa ba ta ce, "Wato saboda kwana 2 na baka iska shine ka samu kake abin da kake so, har saboda ka kai ka isa ka koro min Mimi da ɗanyen jiki ka ce ta zo ta faɗa min ka samu mai haifuwa ba za ka iya zama da ita ba. To bari ka ji, na rantse maka muddin ina raye, kamar yadda Mimi bata haifu ba, wannan shegiyar aljanar yarinyar ba za ta haifu ba, ba za ta haifar min jika ba. Idan son haɗa zuri'a da tsiyar matsiyata kake yi, to ka jira Maryam ta fara bani jikan da arziki ya haifi tsatsansa tukunnan. In ya so sai ka je ka karawa, in ya so sai ka je ka karata, wawa kawai da bai san ciwon kansa ba." Ransa ya ɓaci matuka. A rayuwa bai taɓa jin mace mara mutunci, mara sanin darajar aure ba irin Mimi. Ya rasa me ya rage ta da shi da kullum ba ta da aiki sai dai ta haɗa shi da mahaifiyarsa. To ita tana ganin hakan shine zai sa ya yi mata abin da take so. Iska ya furzar ya kwantar da kansa jikin kujerar da yake kai. Zuciyarsa na saƙa masa abubuwa da dama game da Mimi. Yana dannarta don tabbas yanda yake jin ciwon abin da ta aikata masa a yau, idan ya biye wa zuciyarsa zai tsinke igiyoyin aurensa ne ta huta, shi ma ya huta. A ce mace ta zama kamar goyon gauro, babu nutsuwa cikin lamarinta ko kaɗan, komanta na marasa lissafi. Wayar sai ɗauka yana limshe idanunsa ya lalubo nambar Asma'u ya danna kira. Tana ganin kiran ta ki ɗagawa. Ya kira ya kai sau 10 bata ɗaga ba. Ya shiga gurin text ya rubuta mata gajeren sako. Maimakon da ya sake kira ta ɗaga, sai ya ji Wayar ma a kashe baki ɗaya. Sosai zuciyarsa ta harzuka, ba zai iya jure rashin mutuncin nan nasu ta kowane ɓangare ba. Ana mata biyu a samu nutsuwa, shi tashi nutsuwar neman guduwa take. Hakanan zai rayu da su, hakanan zai rayu suke nufi. Jos ba daɗi, Bukar ba daɗi. To wai ita Asma'u da ke wannan haukan ma laifin me yayi mata? Ya ga dai cewa aka yi matayenku gonakinku ne, ku je musu a duk sanda kuke so. To shi dan ya rage mata wahala take jin haushinsa? Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai kuma haɗe a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, kuma huta lafiya.